Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya. Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Asabar 30 ga watan Ramadan shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiyya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Fadar mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya ta ba da sanarwar cewar a gobe Lahadi ita ce ranar 1 ga watan Shawwal, wanda zai kasance ranar idin ƙaramar sallah ta shekarar 1441 bayan hijira. Sanarwar da aka fitar a daren jiya mai ɗauke da sa hannun wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ya ce ba a samu rahoton ganin jinjirin watan Shawwal ba a jiya, a don haka sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ke umartar al'ummar musulmi da su azumci yau Asabar tare da sanya ranar Lahadi a matsayin ranar da ta zamto 1 ga watan Shawwal. Kuma tun a daren jiyan ne ake yada cewar wasu mutane sun ga watan a wasu jihohin, lamarin da ya sa wasu suka ajiye azumin a yau. Sai dai a wayewar garin yau ɗin Asabar ne kuma muka samu wata sanarwa daga kwamitin ganin wata na fadar sarkin musulmi cewar kwamitin na neman mutanen da suka ga watan domin tattaunawa da su. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci al'ummar jihar Kano da su kasance masu bin dokokin da aka gindaya a yayin gabatar da sallar Idi ta bana. Kwamishinan 'yan sandan jihar Habu Ahmad Sani shine ya sanar da hakan a yayin zantawarsa da mujallar Matashiya dangane da yadda za a gudanar da sallar Idi a jihar. Kwamishinan ya buƙaci al'ummar jihar da su bayar da tazara tare da amfani da ƙyallar rufe baki da hanci da kuma wanke hannu yayin da aka je masallacin kamar yadda aka tsara.
Kamar yadda gwamnatin jiha ta bayyana, za a samu damar yin sallar Juma'a. Kafin ta zartar da wannan, sai da ta zauna da manya-manyan malamai, limamai na wannan jiha, kuma suka ji ra'ayoyinsu, sannan aka zartar da wannan. Kuma bin dokokin kiwon lafiya kamar wanke hannu, sa mask da kuma bin ƙa'idodi wadda aka shata mana.
Biyo bayan zaman da gwamnatin jihar Kano ta yi da sauran manyan malamai na jihar, daga bisani gwamnatin ta amince da halartar sallar Idi ta bana tare da tsara yadda za a gabatar da ita. Ƙungiyar matan 'yan sanda a jihar Katsina sun raba kayan abinci ga iyalan ƙananan 'yan sandan jihar. Shugabar ƙungiyar matan 'yan sandan jihar Katsina Hajiya Matu Sanusi Buba ita ce ta jagoranci raba kayan tallafin da suka haɗar da shinkafa, taliya, makaroni da sauran kayan abinci. An raba kayan abincin ne a harabar makarantar 'ya'yan 'yan sanda da ke Sabon Layi a cikin barikin 'yan sandan Katsina. Hajiya Fadimatu Sanusi ta ce sun yanke shawarar raba kayan abincin ne don rage raɗaɗi bisa ɓullar cutar coronavirus. Haka zalika kuma tana fatan hakan zai ƙara wa 'yan sanda hazaƙa wajen yaƙi da masu tada ƙayar baya a jihar. Taron ya samu halartar kwamishinar harkokin mata a jihar Katsina Hajiya Rabia Daura. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, kuna kallo da sauraron labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook da sunan mujallar Matashiya, ko Instagram da sunan mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku dangane da shirye-shirye ko labaran da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko A Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Cibiyar daƙile yaduwar cutuka a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 245 masu ɗauke da cutar corona a Najeriya. Sanarwar da cibiyar ta fitar a daren Juma'a wanda ta bayyana cewar an samu ƙarin mutane 121 a Legas, sai jihar Jigawa mutane 16 da Ogun mutane 13, sai kuma wato Borno mutane 12, sai Kaduna mutane 9. Sauran jihohin da aka samu ƙarin mutane su ne kamar haka: jihar Oyo mutane 9, Rivers mutane 9, Ebonyi mutane 9, Kano mutane 8, wato Kwara mutane 7, Katsina mutane 5, Akwa Ibom mutane 3, Sokoto mutane 3, Bauchi mutane 2, Yobe mutane 2, Anambra, Gombe, Niger, Ogun, Ondo, Plateau, Bayelsa da babban birnin tarayya Abuja an samu mutum ɗaya a kowace jiha. Cutar ta harbi mutane 7,261, sannan mutane 2,007 ne suka warke yayin da cutar ta yi ajalin mutane 221. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce baya buƙatar kowa ya je masa gaisuwar sallah a bana. Cikin sanarwar da mai taimaka masa kan kafafen yada labarai Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce hakan wata hanya ce ta daƙile hana yaduwar cutar coronavirus. Ya ƙara da cewa a bana shugaban zai gabatar da sallar Idi ne a gidansa, saɓanin masallaci da yake halarta.
Kuma dukkanin matakan da ya ɗauka yayi ne domin martaba dokar mahukunta a babban birnin tarayya Abuja na hana yaduwar cutar coronavirus. A baya dai shugaban na gudanar da bikin sallah ne ta hanyar halartar masallacin Idi tare da tsara karɓar gaisuwa daga mutane daban-daban. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za a gudanar da shagulgulan sallah lami lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa. Amin summa amin.